Ɗaruruwan 'yan uwa da abokan arziki haɗi da masu fatan alkhairi ne suka hallara a makarantar Madrasatul Ibadur Rahman Al-Islamiyya da ke Tsauna garin Gusau, wadda ke ƙarƙashin cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu ta Musulunci da Sheikh Ahmad Umar Kanoma ke jagoranta, domin taya ɗaliban makarantar murna da suka yi nasarar sauke Alƙur'ani mai girma.
Alif Lam Mim.
Alif Lam Mim.
Jagoran makarantar Sheikh Ahmad Umar Kanoma da shugabanta Ustaz Muawiya Awal Kabuki sun yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su agaza ma makarantar.
Wannan makaranta ta Ibadu Rahman na cikin limnin makarantun da ɗalibai na sun ka kakkafa, kuma neman gudunmawar nan da aka yi, muna nema duk wanda ya zo ya ga wurin ƙarara, ga masallacin, ga azuzuwan, ga wannan hili, ko shakka babu ana neman gudunmawa ƙwarai da gaske. Muna neman al'ummar musulmi da a taimaka a share ma wannan makaranta hawaye.
Babban gurin mu shine ya zama an samu ɗalibai mahaddata Alkur'ani mai girma, sun yi karatu, sun sauka, sun haddace Alkur'ani, sannan kuma suna iya yin Larabci.
Iyaye da ɗaliban da ke cike da farin ciki sun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna masu wannan ranar.
Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dalilin wannan buki da an kai na saukar da waɗannan yara, kuma ƙarƙashin ni yaro na, to ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu samu zaman lahiya cikin wannan jiha tamu.
Ina godiya ga malamai na wa'anda na jajirce a wurin karatu na.
Ina godiya ga iyayena da na kawo ni makaranta, Allah ya nuna man na sauƙi Alƙur'ani.
Muna ma Allah godiya, muna gode wa iyayenmu da suka ɗaura mu akan wannan hanya da malamanmu.
Gabatar da kyaututtuka ga ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin walimar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.